ولو كره الكافرون والمشركون. نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له أبدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واحد أحد رب الأرباب، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله بتبليغ الرسالة، شهادة تنجي قائلها من الفزع والهول القيامة. والصلاة والسلام على إمام الهدى الداعي إلى دار السلام القائل: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. وعلى آله وأصحابه وذرياته وفئته ومن سن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم لا ينفع المال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Muna ƙara godiya ga makaɗaici Allah ta'ala, wanda cikin ikonsa da yardarsa da amincewarsa ya ba mu ikon sake zama da mu ci gaba da tafsirin Qur'anin Allah mai girma a wannan masallaci da aka sani yi technical a nan Sokoto. Muna roƙon Allah ta'ala ya wa haɗin albarka, shi mai jagoranci ɗora mu akan sawaba, ya tsare mu, ya kare mu da tuɓa-tuɓai da kurakurai da ganganci da saurai. Allah ya taimake mu. Muna karatu a cikin Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'an na Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ta'ala ya musu kuma da rahama, da shi har dukkan magabata masu imani. Mu da an rayu, Allah shi azurta mu da ayyuka kyawawa, ya ba mu ikon yi don su gane mai dasa, ya sa aljanna da su abokan magu. Allah ya taimake mu. A karatun da ya gabata muna Suratul An'am, mun aje cikin wannan sura mai albarka aya ta 50 daidai. A yau muna 25 ga watan Muharram 1448, wanda ya daidai da 10 ga watan bakwai 2026. Muna zama na 101 a wannan sura, muna zama na shidda. Da izinin Allah ta'ala za mu tashi aya ta 51. Allah ya ce:
وأنذر به الذين يخافون أن يحشروا إلى ربهم ليس لهم من دونه ولي ولا شفيع لعلهم يتقون.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mu annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki wannan ƙur'ani shi gargaɗi ga masu imani, kurakuran da aka gare su da tuɓa-tuɓan da suke samu suna yi, su dawo zuwa ga Allah don su ƙara mai tsoron Allah. Allah ka ba mu tsoronka. Allah ce: wa anzir, khawf bihi, ka ba da tsoro da gargaɗi da wannan ƙur'ani, ai bil qur'an, da ƙur'ani ka yi gargaɗi ga waɗannan allazina yakhafuna, waɗanda ke tsoron an yuhsharu ila rabbihim, a tayar da su zuwa ga ubangijinsu. Ga su ga Allah, ga kuma ya sun aikata mai yawa, su saba ma Allah, sun tabbata laisa lahum min dunihi, ba su da wani Allah, ai gairu, in ba Allah ba, wali, wani majibinci, yansuruhum, da zai taimaka musu, wala shafi'un, ba su da wani mai ceto, ya shafi Allah zai cece su. Wa jamlatul nafi al-hali min damiri yuhshar wa huwa mahallul khawf, wal murad bihi, abin shiya, al-mu'minuna asuna, kai gargaɗi ga masu imani da ka saban Allah, su dawo su gara su tuba zuwa ga Allah, su ji tsoron Allah, su tabbata in an haɗu ranar kiyama babu wani mai agaji ko mai taimako in ba Allah ba. La'allahum yattaqun, cewa wannan gargaɗin da Qur'ani yana haɗa tsoron taqun Allah, tsoron Allah, bi iqla'i, sai su yanku amma hum fihi, ga abin suke akai ne, Sai su dawo wa amalar da'a, suna aikata aikan da'a. Allah ka sa mu cikin masu kuma ga da'a gare ka. Allah ya ce:
ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه، ما عليك من حسابهم من شيء وما من حسابك عليهم من شيء فتطردهم فتكون من الظالمين.
Allah tabaraka wa ta'ala yake jan hankalin ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallam game da manyan da suka iske manzon Allah mawadata, suka ce mu ba biyar ka ba mu ba, amma bai yiwa mu gama inuwa guda da mu talakawa. Don haka idan kana son mu bi ka, to a watsa waɗannan talakawa nan da a tada kaya. Idan ka wace su ba ka tare ba su tare ka, to mu za mu musulunta. Faɗan annabi al'umma su shirya, saboda in manya suka shirya suna zuwa daga jama'a da yawa. Da an ce babba an kama shi guda ga gari, to za a kama jama'a da yawa tare da shiya, yara ne da mabiya ne da sauran duk masu mai da'a za su. Sai annabi ya ɗarsa ma zuciya ta ko ya kori talakawan ga shi dakatar da su da zuwa har masu imanin ga a kama su.
نعم.
Shi ne Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya manzonsa sallallahu alaihi wasallam, wannan addini na Allah ne, da kai da su duka bayan Allah ne, ba wanda za a bincike wani a lahira. Kai naka aiki daban, nasu aiki daban. Allah wanda ya so da shirya da shi za aiki. Allah yake jan kunna sai yake cewa wala tadrul ladina yad'una rabbahum, kar ka kuskura ko da waɗannan da ke bautar ubangijinsu bil gadati wal ashi, sahiya da yamma, kuma suna wannan ibada ta su riduna wajaha, suna neman yadda Allah abi ibadan da mutarsu, suna neman yadda Allah na ba yadda wani ba a ta'ala. La shay'in min aghrad ad-dunya, ba ko bisa buɗa ba na buƙatar duniya, ba wanda ya zo wajen ka dan buɗa wani abu. Addinin Allah an hakire a kai ne kuma ya karɓa ya zo. Don haka talauci ne bai cikin abin da an damuwa. Allah shi ya kira ga addini, bai ce sai wani ba. Don haka kuma sun ba da wuya sun miƙa, Allah ya ce ai da suwa. Wa mufuqara su ne talakawa. Wa kana mushrikuna da'inu fihim, mushrikai mawadata suna suka ga talakawa. Wa dalabu suka nemi an yi ƙardahum a kore su, li jalisu don su zama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa arada an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam zalika tama'an fi islamihi, annabi kuma ya niyyar hakan ga don kwaɗan waɗannan masu wadata su musulunta. To sai Allah ya ce ba kada kore su. Ma alaika min hisabihim, baya akan ka hisabin su, me suka aikata dan wa suka yi ba naka ba ne, wa ka biyan su Allah ba kai ka biya ba. Min shay'in ta komi, ai ma alaika hisabihim rizqihim, binciken arzikin su da kuma hisabin su a kiyama baya kanka. Fataradum anka, lokacin da ya kore su gare ka, aw ma kana hisabihim, ko kuma hisabin su baya alaika akan ka, ba kai ka biya su ba. Bi an kana baɗinihim ghairul mardi, ko ya zama waɗannan mutanen da ke son su musulunta zuciyarsu ba gaske take ba, daidai suke ba. Ka kori masu da gaskiya, ka kawo waɗanda ba su da gaskiya, ka ga an yi aikin banza. Don haka baya a kanka. Wa ma min hisabika alaihim, kuma kai ma hisabinka bai a kansu. Ba wanda ka biyar wani a lahira, kai ba ka biyan su ba su biyan ka min shay'in ta ko ina. Allah ta fadara lahum, da ka kore su, aljawabin nafi, jawabin korewar maganar, inda ka kore su kadaran bisa kaddarawa, fatakuna min az-zalimin, zaka zama cikin azzalimai in fa'alta zalika, in ka haka ka. Wannan kenan annabi Muhammad Allah ka katse shi da kada ya kore su dan talauci. To kaga babu tahiyar Allah da za a yi a sa sai su wani. Akwai waɗanda idan kana addinin Allah ka zo ko makaranta ko kana da kai a ɗan gaban gushi a addinin Allah na wanda ya karɓa ne, ba na wanda na talaka ba ne ko kuma na mai kuɗi ne. Allah ka shirya da mu. Allah ya ce:
وكذلك فتنا بعضهم ببعض ليقولوا أهؤلاء من الله عليهم من بيننا أليس الله بأعلم بالشاكرين.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana ita duniya da Allah shi ya kasa ta, ya jarabi kowa da inda yake, ya ba wasu wadata don ya jarraba su, ya gami da su da wadatar nan, ya ba wasu da talauci don kuma su zo haƙuri, ya gani za su haƙuri abin da ba su bisa ga damar Allah ne. Amma shiriya, ɗora mutane da addini, kayan Allah ne, sai wanda Allah ya so, in talaka ne, in mai kuɗi ne. Ba tunaninka don kana da dukiya ba kai kai kowa hankali, kai kai kowa sanin da ya dace, kai kowa sanin hanyar bi. Domin masu kuɗi suna ganin ka su don me ya aka cewa Muhammad sallallahu alaihi wasallam gaskiya yake yi, ga mu da addawa mun ka san duniya, mun ka san ɗaka da waje, ban bi shi ba. Ai inda gaskiya ne mu aka gani gaba gaba. Allah ya sa mu gani. Allah ya ce wa kadhalika fatanna ba'dahum bi ba'd, haka muka jarabi sashen mutane da sashe, bi ibtalina, ga jarabawa mu, ai sharifu muka ba wani a daraja. Haka Allah ya ga dama ya shiga gidan daraja, ba dan zaɓin ka ba ne, ba ƙwazon ka ba ne, ba ganin damar ka ba ne, Allah ya yi ka gidan daraja. Bi wadi'in, shi kuma Allah ya wani gidan daraja ba kowa ba, ba rashin wayo ba ne ne ya fito gidan da ba na kowa ba, zaɓen Allah na ya fito da shi nan. Walganiyu, muka zaɓi wani mawadaci, ganin damar Allah na ya ba wani wadata, ba ƙwazon shi ba ne da iyawar shi. Ga wani na shi wayewa, ya shi wayo, ya shi iya lissahi, ya shi iya dubara, amma Allah ya taro talaucin duniya ya ajiye mishi. Amma shi ko wancan ga kuɗi bai san inda hajiya ba, ga wuta, ga shi wawa, ga kuɗi. Haka Allah ya so. Bi an qaddamnahu bi sabqin ila al-iman, to haka kuma gabatar da wasu ga gabaci ga imani. Zaɓen Allah na yayi wasu gaba gaba ga ayyuka da addinin Allah, ba zaɓen ka ba ne. Li yaqulu ay shufara wal aghniya, kada waɗannan da waɗancan kasa faɗa masu kuɗi da wadata, almunkiri na maƙiyan addinin ga, sai su ɗora cewa a ha'ula il fuqara, yanzu waɗannan talakawa matsiyata da ko su tura saba su sa sun rasa abin da suke yi, su ka zama manallahu alaihim, Allah shi musu baiwa mun bayyana ga mu bil hidaya, ba shari'a.
Na'am.
Inda addinin ga na gaskiya ai da mu ga gani gaba. Wannan ba shi ba ne. Shari'a kayan Allah ce, kuma shi Allah galibi yana ɗaukar shari'a ya miƙa maka talakawa. Da ɗai mabiyan annabawan Allah masu riƙon addinin Allah da gaskiya galibi talakawa ne. Duk wanda ya riƙa bilba'un, ya riƙa biliyan, gane yake addinin Allah kamar yana da ɗan takura. Wani da ya kai ma babba, za a ga wani da buga buga addinin Allah, amma da ya fara jin aljihu na nauyi, sai ga addinin Allah kamar yana tauye shi. Sunnan ma sai ya kawai saka shi da Allah da Allah duk abu dana dana aka bai sunna yanzu ko ha Allah lalace waɗannan abu kai Allah bai tsanani da Allah yanzu Allah an gane ba gane wallahi. Addinin Allah bai time, bai da lokaci, bai da zamani, bai da yayi. Tun gidan sai da muka izala, in tun gidan muka izala aikin banza kai tabbata wallahi. Sunna sunna ta ko je ko yau, wanda ita ita ce da ita, kuma wanda ya bata ya bata bar shi. Kuma shi addinin Allah ba a yi ne a yi yayi. Wala tamutunna, in ji Allah, sai mutuwa. Wa abdul rabbika hatta ya takal yaqin, ai tabbatar Allah sai muka zo. Don haka wanda ya fara addini ko ya fara riƙon sunna da zahi, wai yanzu wayewa ko ci gaba ko wadata kasa ya aje, to shi ma Allah ya aje shi. Don haka addinin Allah sai an mutu aka yi. Allah ka shirya da mu. Allah ka suna cewa waɗanda talakawa Allah ka wa shari'a ga mu bil hidayati ba shi da law kana ma hum alaihi, da abin da suke akai ne hudam shine shari'a, ma sabaquna ilaihi, da ba su riga mu. Kuma ƙarya ne. Qala ta'ala, Allah ce laysa Allah.
Alaysa Allahu bi a'lam bi shakiri. Allah aka wa dubara, shi Allah da adda addini shi ya san waɗanda za su gode mai ya ba su addinin Allah. Don haka kai da ya san mutum kake kuma dacewa ka da duniya, sai baka abin duniya, kai ta gamniya ka ƙara hiditar da kaya, saboda wani na ganin an ba ya kuɗi kamar shi asan Allah. In ma haɗa ya kai sai maciyacin banza gari nawa gare ka. To zama ne maciyaci shi na ban son Allah ba. Zaman ka mawadaci shi ne son Allah. Jacob ga sunan da Sunday ka ka gani su ada manyan shaguna. Yau ba ƙasar duniya ma wa kula da ita? Kahirai nan wani kahiri Amerika ya ce muku ɗaya zai taho da duk wani babban Najeriya ciki da zai ruwa da an ka sai bari sai an ka ce ɗaya ai mai raddi, shi ne wasa ce na shi ina wannan raddi, sai da mai imani ya miƙe tsaye ce wallahi suka sa raddi. To haka ga maganar duniya ba ita magana ba, samun duniya ba shi ne son Allah ba. Amma waɗanda galibi duniya ta ɗauka dan sun ga suna da wani abin dauɗa duniya da wani dama da Allah ya ba su ko mulki, sai su ɗora ganin kai da baka da ba kowa ke maciyacin banza, ni gare ka, nawa gare ka, ko abin ka ji su ji don Allah diga tai kai da adda ko kaka yake shi dan mai dan morobiya, in shi an na Allah shi ne na Allah. Allah ba ruwa da taskar dukiya. Allah ya sa mu gane. Allah ce mu shi ne ya san waɗanda suka gode masa, waɗanda in ya ɗora su ga wannan addini za su godiya ga Allah su bi shi lahu ga Allah fa yahdihim, sai Allah shi da su. Wal jawabu, amsa Allah na tambaya sai ce amma lati bala, lalle haka na Allah shi sau suka dace. Allah ka so mu da shiryarka. Allah ya ce:
وإذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا فقل سلام عليكم كتب ربكم على نفسه الرحمة أنه من عمل منكم سوءا بجهالة ثم تاب من بعده وأصلح فأنه غفور رحيم.
Allah tabaraka wa ta'ala yake buɗe ƙofa ga bayansa masu imani da ya suka wa Allah ba daidai ba ga saɓon Allah, su yi gaggawa su koma ma Allah, su tuba ga Allah, su gyara ayyukansu da Allah. Shirye Allah yake gafarta musu kuma ya ba su rahama ta Allah gafarta mana. Allah ce: wa idza ja'aka alladhina yu'minuna bi ayatina, in suka zo maka wa suka imani da ayoyi, fa qul lahum salamun alaikum, ka gaya musu aminci Allah ta gare ku. Kuma kataba rabbukum, ubangijinku ya dora maka ne ya hukunta ala nafsihi rahama, Allah zai muku rahama, Allah ka ba mu ita. Annahu bi fatahi badalan min rahama wa qira'a bi kasr innahu sha'anu, yadda al'amari yake, man amila minkum su'a, duk wanda ya aikin da ba na ƙwarai ba daga cikin ku, ya saba ma Allah bi jahalatin, a halin rashin sani ya aikata ma Allah minhu wannan lahi, har su ɗauka kafahu sanda ya hau wannan laihin da ya wanda ba daidai ba, da ya gane sun mata ba raja'a, ya dawo inda Allah. Allah na tuba, Allah ka yahe mini, min ba'adihi, bayan abin da ya aikata, ai ba'ada amalihi anhu, bayan aikin da ya aikata wanda ba na ƙwarai ba, wa aslaha, ya gyara ayyuka ne, ya zo ya tsora biyar Allah da kyakkyawan ayyuka, domin annabi yake cewa wa khaliqin nasu bi khulqi hasan. Abin nan ya ga shi ta wa min ga shi cikin hadisin. To ba ku tuna mini wa khaliqin nasa bi khulqin hasan, wane ne tamhuha?
Okay, واتبع السيئة.
Wata bi sayatin hasanatin tamhuha, ka bi bayan mummunan ayyuka da kyakkyawa sai su yahe ma. Da malaci abin da aka bai ka canza, kana wurin ƙwallo, kana wurin sunuka, kana wurin banza. Yanzu Allah ya yi man arziki ka gane aikin banza ne. To lokutan nan da kake batawa da wurin sunuka da ƙwallo, to sai ka mai da su zuwa wuraren karatu, wuraren zikirin Allah, wuraren kaza, wuraren kaza. Sai Allah ya sha duk waɗancan kwanukan shekarun da kai kana barna, sai Allah ya ɗebe zunubi mai da lada gare su. Kaga iyakar rahama Allah. Mara dan a bar mata yanzu daga inda ka tsora ba za a ci gaba da baka lada.
To zaman Allah mai rahama yana son sauƙi ga bayu ne. Waɗanda kwanukan suna nan, waɗancan ma da ka ɗora ɓarnar da ka dawo kana yi, sai a cire zunubi a bai da su da lada saboda rahamarka. Allah ce haƙiƙa Allah zai gafarta muku. Fa annahu, shi Allah, ai Allahu bi fatahin alal annahu maghfira, Allah shi ke da gafara wa rahama lahu gare. Fa huwa gafurun, kuma Allah mai gafara na lahu ga bawan da ya tuba ma Allah, rahimu mai jin kai na bihi gare. Wa fi qira'ati bi kasri ala istisna'i, an karanta fa innahu, aka sa a ɗauke sa magana, ai fa huwa al-ghafurur rahim, shi Allah mai gafara na mai jin kai. Allah shi gafarta mana. Allah ya ce:
وكذلك نفصل الآيات ولتستبين سبيل المجرمين.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mu bayan Allah, Allah yana bayyana addinin sa ne da hanyar ayan Allah don mutane su gane waɗanda an maɓarnata, su nisanci ɓarna, su gane hanyar shari'a su bi ta. Allah ka ba mu ikon biyarta. Allah ce wa kadhalika aka ma bayyana ma zikira, kamar da muka bayyana muku abin da ya gabatu. Allah ce haka nan da nufassilul ayati, muka fayyace ayoyin Qur'ani, ay alqur'ani li yuzhiru al-haqq bihi, don a bayyana da gaskiya da Qur'ani. In ba da Qur'ani ba a gane gaskiya. Kuma Allah ya yi wannan ne yana bayyana da Qur'aninsa, wal tastabina sabila mujrimin, don hanyar maɓarnata ta bayyana ga hili. Yanzu kana ji abin da an ɓata a Qur'ani an gaya ma, in kana da rabo ka nisance ta. Ka ji hanyar shari'a a Qur'ani an gaya ma, in kana da rabo ka bi ta. Fa yashtaribu, sai ka nisanci barna. Wa fi qira'ati bi tahtaniyya wa fil ukhra bi faqiniyya. Wa nasabu sabil, ayu nasaba ga sabil, huwa khitabun lin nabi, ana magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce:
قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله قل لا أتبع أهواءكم قد ضللت إذا وما أنا من المهتدين.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam matsayi ne da dukkan wani kafirci. Allah, bautar Allah ya ce ai kawai ga annabi da kuma bayan Allah. Kuma an hana biyar musulmi ya yi rijejeniya ko haɗin gwiwa a haɗu ga wani addini ba kafirci ba musulunci ba, ƙarya ne. Babu wani addini daga musulunci sai kafirci. Da ka bar addini musulunci kafirci, kowane irin addini ka kafirci. Addini wai tsakanin musulunci da kafirci babu shi. Allah ta gaya musu, kulka ce musu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inni nuhitu, an hanan, ana abudal ladina ta'buduna, in bauta mu abin da kuke wa bauta. Ba ni bauta dukkan wani abin bauta. Haɗa kai mu zo yau mu yi tarayya a wajen ɓata, gobe mu tarayya a wajen Allah. A'a, musulmi na na musulmi, bai da ubangiji sai Allah, bai da abin bauta sai Allah. Ta'buduna, wanda kuke bauta ma, min dunillahi, wanda ba Allah ba. Allah ya hane da wannan. Ba haɗin gwiwa mu zo mu bi ni in haɗa maku gwiwa da ruwa muku asiri ga ɓata, ku ko kuma ku haɗa mun gwiwa ku bi ni ga shari'a. A'a, gaskiya guda ce. In za ka musulunta ka musulunta, in ba ka musulunta Allah bai da talauci, bai da buƙata ga kowa. Mai rabo yake kira ya zo riƙe wannan addini. Kul, ka gaya musu, la attabi hawaakum, ku addinin ku saurayi ne, ba shari'a ce ba, ba tsarin Allah ba ne, saurayi ne tsintsa. Wani mai ɗaya shiga ya azawa ce ya kamata ai kaza, ko gobe wani ka ɗauko wani ibada ce ya kamata ga dai za a yi kaza. Don ka ga duk addinin da ba musulunci ba, to za a gane babu fuska guda. Ko musulunci an ka ce an sa son rai, to zai tashi ga fuska guda. Yanzu bari baka misali, duk duniyar musulmi inda aka magariba raka'a nawa ta? Babu inda aka yi ta huɗu ko biyar. Subahi raka'a nawa ce? Biyu. A zuhur huɗu in ba ta ƙasar kai ba. Saboda waɗannan musulunci ne daga Allah da annabi, kuma al'ummar musulmi ba su canza wasu ba. Azumi duk inda yake 29 ne ko 30, ko ɗan tsaurin kai daga cewa sai ya gani nan na da ya tsayawa, babu azumi 31. Duk wanda ka bi shari'a Allah Abinda Allah shi tsara shi zaka iske duk duniya inda ka ce guda ne. Amma yanzu bari in baka misali da abu guda da aka yi, taron mauludi. Yadda aka yi wanga unguwa haka aka ga unguwa ba, saboda ba tsarin Allah ba ne.
Na'am.
Ana yi ne kowa gwargwadon fahimta ta da wayo ne da ƙwarewa ta da tattalin arziki ne.
Na'am.
Wani gari in za a yi taron mauludi, shanu aka yanka, ita yanka. Wani wuri kaza wallahi dan wake na kama yi, dan wake da abin da musulun da suka ci awara, a cika baho baho da awara, saboda ni ba su da ƙarfi. Wani wuri ko yawo aka ana daidai, wani wuri kasida aka ba malami saboda akwai kaya, in ya ƙara kasida akwai 50,000. Wani wuri ba a ba malami ko 10,000, nan babu su. Don haka ita idan ayi halin abin da ba addinin Allah ba, za ka iske shi kowa da irin yadda ya tsara. Amma addinin Allah duk inda za a yi ne yana nan yadda yake.
Dan tsari gare.
Duk inda ka ce idi kala guda ne. Liman shi huɗu ba a yi sallah raka'a biyu, a ƙari a sallame, ana ta ana tasbihi da azkar. Amma da an sa son rai to zai tashi. To duk ibadar Allah guda ce, shi ko son rai bai da kama. Don haka in ka bi na wanga gobe ka sai wani ba irin wannan na gare ba. Yanzu ka kalla ma zikiri, zikirin annabi, ka yi haidala, tasbihi, ko wani kusa da ka kana Allah ba. Amma ka kalla waɗanda ke yin azkar, wasu gudu suke ana haka, ko ba ka suke ba? Wasu ko tuma aka yi ana tuba kamar ana sakwallo, wasu ma da sanda suka riƙe, wasu ma na ga su haɗa aka yi wani kiɗi aka yi cikin tabar gaba ɗaya, kamar kawa kamar ƴan sanda na rawa, tab abin kafa a juya tab gaba ɗaya, saboda ra'ayi ne ba shari'a ce ba. To shari'a Allah da gabas da yamma da jiya da yau, tun san da manzon Allah ya zuwa nan daga shari'a Allah. Amma ra'ayi da ganin dama kullun canza yake. Don haka annabi ya ce to duk addinin da ba musulunci ba a hawa a son raina. Don haka ku wannan aiki na wani na bautar rana, wani na bautar wata, wani na bautar ice, wani na bautar dabbobi, kowa duk son rai ne. Don haka Allah ya ce to Allah ko ya ce kada in bi wannan son rai fi ibada ga bautar su. Fa qad idan ma na aje qur'anin ni bi son ran ku na ɓace. Idan in attabi in dai hannu bita, Allah ce wa ma ana minal mutadin, ka gaya musu in ni bi son ranku da ban zama cikin shiryayyu ba. Allah ko ya tsare manzon Allah da mu mabiyarsa, Allah ya kare mu. Allah ya ce:
قل إني على بينة من ربي وكذبتم به، ما عندي ما تستعجلون به، إن الحكم إلا لله، يقص الحق وهو خير الفاصلين.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara gaya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wannan addini na annabi yana yi da hujja da doka daga umarni daga Allah. Ku kuma kun ɗaga da gaskiya, kuma bai isa ba kuna cewa in annabi ka mana bala'i. Allah ce a kawo da masu ba kai da aikin bala'in ba, da ta kare. Allah ka shirya da mu. Kulka ce inni ala bayyinatin, ni ina musu doka da shaida da umarni daga Allah, bayanin min rabbi da ubangijina. Wa qad kazzabtum, kuma kun kata da abin da Allah ya umarni bi da shi. Ni abin da nake bautar Allah umarni ne daga Allah, ba ra'ayina na ba. Ba gobe in ce ɗaya an kaza ba, jibi in ce na yi mulkiya, a wahayi ne daga Allah, ban tsallake abin da Allah ya ce. Ku kuma kun karetar da wahayin da Allah ya yi bi rabbi da ubangiji har a sharaktu ta yi wa Allah shirka. Ma indi ma tastajiluna bihi, abin da kuke gaggawa ga nan kun ce in annabin Allah nake in kawo muku azaba a halaka ku, a ba nauna ba, baya a hannuna abin da kuke gaggawa a kawo muku min azabi na azaba. Ba ni ne ke yin azaba ba, ba ni ke kashewa ba, ba ni ke rayawa ba, ba ni ke bayar da talauci da tsiya ba. Inal hukum, hukumci da ni da kowa fi zalika wa ghairihi na maganar azaba ko wani ne, illa lillahi, sai ga Allah yake. Allah ne yake da ikon yi muku azaba in ya ga dama nan duniya ko ji muku su lahira.
Kuma wannan magana ya qusul haqa, ina gaya muku zancen gaskiya ne ga Allah, ya khbiru bi qawli haqi, yana gaya muku zancen gaskiya. Wa huwa al-khairul fasilin, Allah shine heye masu hukunci, al-hakimin mai hukunci. Allah ka ba mu samu dace. Allah ya ce:
قل لو أن عندي ما تستعجلون به لقضي الأمر بيني وبينكم والله أعلم بالظالمين.
Allah tabaraka wa ta'ala yake ga gaya musu, ya Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, maganar azaba da kuke cewa a kawo muku in annabi ne, faɗa musu da kai aga hannunka da yanzu an ƙare, da ba wannan magana aka yi ba, da ba ta kai can sai kun ci a kawo muku ba. Wannan yana gwada wannan addini da kuma shagora nai ba yana aiki na gaban kai ne ba, sai abin da Allah ya ce. Allah ta gaya musu, kul ya Muhammad lahum gare su, law annani ma tasta'jiluna bihi, da guna yake abin da kuke neman gaggawa na azaba gare ku, inda ni ke da iko a kai ne, laqudi al'amr, da tuni al'amari ya ƙare, mai halaka ya halaka, mai tsira ya tsira, baini wa bainakum, tsakanin da kowa, da yanzu an san mai gaskiya. Bi an ajalahu lakum, da tun na yi muku gaggawa na halakar da na halaka, wa astariha, sai in huta ma da halaka ku. Walakinahu inda Allah, sai da yadda al'amarin yake, shi Allah shi ke gada, sai yana muna wajensa, sai yanda ya ga dama. In ya ga dama halakar da ku zai yi, in bai ga dama ba nan duniya ya jikita muku. Wallahu a'lamu biz zalimin, Allah shine masani ga azzalimai. Mata yu'aqibuhum, a wani lokaci na zai wa azzalimai uquba, shi ya sani. Allah ka shirya da mu. Allah ya ce:
وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam baya ɗauke da sanin gaibi. Gaibi kaya ne na Allah, Allah shi ya ba aji makai ne da suwa. Sannan yinin kiyama yana wajen salsalar al'amuran da Allah ya keɓance maka da suwa. Allah ce wa indahu ta'ala, a wajen Allah na ta'ala mafatihul gaibi, mabuɗayen gaibi suke, khaza'inuhu, taskokin gaibi suna wajen Allah. Wanda ya ce annabi ya san gaibi, to wannan yana shishigi ne da wuce guri. Allah ya keɓance kai ne da wannan ilimi. An tabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yaushe za a tashi kiyama, ya ce ma mas'ul an habi alamina sa'il, wanda aka tambaya bai mai tambaya sani ba, da ya sani da ya faɗa mana. Abubuwa da yawa sun faru ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda tabbatar da ba san gabe ba. An je yaƙi an dawo, an yadda zango, abin wuyan Aisha faɗi ƙasa, raƙumin Aisha zai kwanta sai hai abin wuyan sai ya kwanta. A tashi a tashi, ga lokacin sallah ya ba ruwa, kuma nan wurin ba ruwa, kuma su ba su da ruwa, sai ya ce abin wancan ya ɓace. Aka yi ta yawon baɗa har Allah ya saukar da ayat taimama, aka yi taimama. An gaji da biɗa har aka yi bacci. A ƙarshe dai annabi aka tashi abin wuya dai an dangana ba a gani ba. Ko da aka ɗauke wannan raƙumar Aisha, sai ga abin wuya ƙasa gawa ga raƙumi. Wannan ya san gani da cewa
A diba ƙasa ne.
Amma in Allah ya san ne mai wahayi.
Faɗa mai abin da
Wata sa an ba wata asiri na yaƙin da za a zo abin nan Makka.
Sai wani ɗan uwa ce ya rubuta takarda ta kai ma ɗan uwa nai, annabi zai zo yaƙi Makka, kada kowa, shi ɗan uwa na shi kaza shi kaza, kuma dukiyarsa ya ba shi shawarwari. Aka ba wata mata ta buɗe kitsonta ta sata. Allah ya saukar da wahayi ga manzon Allah, matar da an bisa hanya ga abin da aka sako. Annabi ya tura su Aliyu ta yaso shi. Kaga yanzu wannan gaibi na ada, amma yanzu zami ilimi da Allah ya gaya manzon Allah.
Na'am.
Irin suna nan da yawa, amma gaibin da Allah bai faɗa manzon Allah ba, wannan bai san shi ba. To kamar karatu na shekaran jiya, wata ƙofa ta da an liƙe, su kuma masu ƙoƙarin su ce annabi ya san gaibi don su samu damar laɓa shefannan su, su ce ko shi ya san gaibi. Dai na gaji wasu ta kuwa ko ce annabi san gaibi ka hadina. To shi Allah ya ce annabi san gaibi ba, Kuma annabin ya ce a shi bai san gaibi ba.
Ya ce la ya'lam.
An yi ittifaƙin magana tsakanin maganar Allah da ta annabi. Duk mai faɗa bayan Allah da annabi, wa za mu saurari?
Kowa.
Wace hujja da mai imani yake faɗa bayan Qur'ani da hadisi akwai su?
Babu.
To haka dan kana faɗa kai cewa da yaudara da cin amana, kar ka ɗauki ayar Allah ga take. Allah ka shirya da mu. Ai durqul mawsula ila ilmihi, hanyar saduwa ga sanin gaibi ga Allah yake, ba wanda ya ba ita. Allah ce la ya'lamuha illa hu, kajiya, ba wanda ya sai shi Allah. Wa hiya khamsun allati fi qawli, sune biyar waɗanda aka suka zo a cikin ayar da ke cewa inna Allaha mafatihul inna Allaha indahu Ilmin sa'a, a wajen Allah na ilmin sa'a yake.
Mafatihul.
Al-aya har zuwa ƙarshen aya, kamar rawahul Bukhari. Wa ya'lamu, Allah ya san ma fil barri, abin da ke cikin ƙwaya, abin nan tudu, wannan hukun ƙasa, adadin ƙwararta da abin da ke cikinta da abin da ke ƙarƙashinta na san Allah ne. Duk wani mai cewa ya san komi ƙara ce, duk da ciki wanga da aka cewa ana a ta a auna, sai su ce namiji na a mace, su ce biyu na a hida guda, ba shayi ba. To in ma ka gano namiji na an ka namiji ɗin, mai kuɗi na ko talaka, ɗan wuta na ko ɗan aljanna, wace rana zai mutuwa kuma zai kashe shi. Da haka wannan ilimi na Allah ne. Allah ka shirya da mu. Wanda ke wannan da ke ce maka sun san gaibi, shi kenan in ka ce mata wani ran za ka mutuwa, bai faɗa ma na mutuwa ta. To kaga ina san gaibi da mutuwa ta, da ya yi gyare gyare ya rage lodi kamin ya mutu. Allah ka shirya da mu. Wal bahr, kuma Allah ya san abin da ke cikin ruwa, adadin ƙwarar ruwa da abin da ke cikin ruwa da abin da a ƙarshen ruwa, Allah yana sanar da shi ya. Ai qura allati alal anhar, waɗannan da garuruwan da asaman abin nan ƙoramu, aw baharin ko gulabe, aw barrin ko tudu, aw baharin ko gulbi. Wal ma'ruf, abin sani, anna al-arda, ƙasa, wa majmu'uhuma, da abin da ya tara ƙasa da samai da ƙasai, wa ajaibha, da abubuwan mamakin su duka, komai a ciki na ƙarami ko babba na Allah ya san da shi ya. Allah ya baka misali sanin komai ya san shi. Allah ce ma tasqutu min waraqatin, wani ganye, ka dibi duk adadin itacen duniya, ko wani ganye sanda ya kucewa shi faɗo, Allah ya san sanda ya kuce, ya san sanda ya faɗo, ya san inda ya faɗo, ya san abin da ya faɗo ba. Ba wani ganye da ka faɗo illa ya alama sai sanin Allah. Wala habbatin, ko wata ƙwaya, fi zulumatil ardi, cikin duhun ƙasa, ka ɗauki ƙwarar buburwa ɗaya, ka ɗauka cihar yashi 10 ka zuba, Allah ya san inda ƙwarar mutu kai abin da kashe ta. Allah ya ce wannan abin da a ciki, wala raɗabin ɗanye ne, wala yabisin ko busasshe, duka Allah ya san shi. Adafin ala warqa illa fi kitabin mubin. Duk wannan abin, adadin halittun duniya da motsin duniya da tangaɗi da komai na ƙwayan ƙasa da na sama, suna yi ne suna rubuce. Wa huwa fi lawhil mahfuz, a cikin lawhil mahfuz komai na can gaba dai. Allah ya tsara komai, ya kiyaye komai a cikin sa. Wa istisna'un yadullu ihtimal, wannan istisna'i yana ga ihtimal na ihtimali min istisna'in qablahu. Allah ya ce
وهو الذي يتوفاكم بالليل ويعلم ما جرحتم بالنهار ثم يبعثكم فيه ليقضى أجل إليه مرجعكم ثم ينبئكم بما كنتم تعملون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ke ƙara bayyana mana a cikin wannan aya ƙarfin ikon Allah da ayyukan Ubangiji Allah ga bayi, don mai rabo mai shiriya ya tsarci Allah, ya bi Allah, ya tsorci Allah. Allah ta huwa allazi, Allah shine wanda ya tawaffakum bil wanda karɓar rayukanku cikin dare, bi qabda arwahikum, da karɓar rayukanku inda nabi a wajen bacci. Gaba ɗai idan kawai bacci baka san inda kake ba, a ina an ka aje ranka, a ina kake, mi kake faruwa duniya baka sani ba, kai baka mutu ba ko baka rayu. Wa ke muku wannan aiki? Allah ne. In ya so ta da ku ya maida muku abu. Ka dawo mutum mai hankali yanzu ka san me ke faruwa. Wannan kwana a tashi alama ta daga akwai mutuwar tashi. Wa ya'lamu ma jarhatum, kuma Allah ya san abin da kuka aikata wa aika san da kuka aikata abin har da yini, da inda ka je, da inda ka zauna, da inda duk motsin da ka yi a yini, ba wanda ka yi shi a cikin inda Allah bai sani shi ba. Allah ta summa yab'athukum bihi, sannan Allah zai tada ku bin nahar da rana, bi radda arwahukum, da mai da rayukan ku bayan ku bacci, li yaqda ajalil musamma, dan jinkita muku zuwa ga wani ajali abun ambato, wa huwa ajalul hayati, shine lokacin karewar ranka. Duk wannan wa'in tashi, jiya ka tashi, yau ka tashi, kullum kana nan kana nan, akwai ran da za a kwana ba a tashi da kai ba, ko a yi ba a kwana da kai ba. Amma dai ba wanda aka wa rayuwa sarmadan dindindin ita rayuwa, a babu shi. Akwai ran da kowa aka ɗiban ma nashi ajalin abin ambato. Bayan an mutu kowa da kowa, summa ilaihi marji'ukum, bayan Allah ku sani zuwa ga Allah na za a tada kuwa bil ba'as tashi. In an tashi kiyama ba kawai Allah yake ƙwarai ba, ba ka tunaninsa ka bakon ƙwarai. Shine Allah ta fa yunabbi'ukum, Allah zai baku labari bima kuntum ta'malun, da kowa da aikin da yi. Kamin ka shiga wuta ba za a saka wuta ba ido rihe, baka san dalilin ka ba, a sai an gaya ma, an baka linta ikra ka ta baka ba bisa suka yawmu alaika, kai ɗaya da kanka kawo hanka alƙalanci. Yanzu kaga aikanka, kaga abin da ka aikata, yanzu abin da ka gani a wuta ko aljanna, kai da kanka san aljanna ka aljanna ke, inda wuta ka wuta ke. Allah kai mana ka shiga aljanna. Don haka Allah yake gaya mana a kiyama za a waɗa ma kowa aikin da yawa Allah fa yujazikum, kuma za a biyan ku da wannan aikin da kuka aikata. Allah ka ba mu iko aikan ƙwarai. Allah ya ce
وهو القاهر فوق عباده ويرسل عليكم حفظة حتى إذا جاء أحدكم الموت، حتى إذا جاء أحدكم الموت توفته رسلنا وهم لا يفرطون.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake ƙara gaya mana ƙarfin ikon Allah ga bayansa da kuma matakai da Allah ya wa ɗan adam a wannan duniya. Ko bayan Allah yana ganin ka, kuma duniyar Allah ya sa security daban-daban tare da kai. Allah ce huwal qahirun, Allah shine maɗaukaki fauka ibadi, saman bayansa, kowa na ƙasan Allah, ba abin da daidai da Allah, da annabawa da manzanni da mala'iku da wa da wa, kowa bawa na a wajen Allah. Bayan Allah ya gaya ma Allah shine ake da ƙarfin marin ga komai, sai ce wa yursilu alaikum hafazata, kullum Allah na aiko matsara gare ku. Akwai mala'ikun da ka aiki dare, la'asar na yi su bar duniya su koma sama, su ko suna nan za su zo su kwana da kowa, asuba na yi su ko su bar duniya su tafi. Haka ake kullum sahiya. Sannan suka ce kowane ɗan adam akwai wajen mala'ika 10 ta da shi, akwai wanda aka ba tana tsaron kunnanka, akwai mai tsaron idanunka, akwai mai tsaron bakinka, akwai mai tsaron hancinka, akwai mai tsaron gaɓoɓinka na hannuwa da ƙafa.
Kowace tana kula da wannan aikin nata. Suka ce, ya za a gane akwai kana da waɗannan matsara? Suka ce, bari ka mutu. Ɗan adam da zai awa 10 yana barci, babu ƙwaron da ka shiga baki na wuce, kyankyaso da kuɗahi ko ta waye ba shi, saboda mala'iku na aiki wurin nan. Amma da ɗan adam na iya mutuwa a inda babu kariya awa 2 kacal, ba yana ne kuma wurin nan babu kula ƙwarai, kafin awa 2 nan ka iske baki ne da kunne ne da hanci ne kyankyaso suna shiga na yana hitowa. Saboda mi? Babu tsaro, mala'ikun da ka tsaro sun ɗaga. Allah ka shirya da mu. Allah ya to ina aiko mala'iku, ai mala'ikata tuhsi a'malakum, suna ƙididdigan da kiyaye duk aikin da kai, me ka aikata a tsawon yinin ka da darenka. Shi sa bayan Allah akwai ban tausayi. Kawa ka sa mala'iku aiki tun da sahi asuba, wani da an ce ma an yi sallar asuba ya ƙara kwana, ko bai hutu da mala'iku ba, shi da bacci sai ƙarfe 2 ko 3. Kaga kaɗan na ya rage a mala'ikun Allah ba suna wahala akan ka ba, 24 hours. Tun ƙarfe 6 kana nan kana aiki, ka wasu aiki, har ƙarfe 6 na yamma na dare ba su huta ba, 8, 9, 10, ƙarfe 1, ƙarfe 2, wani sannan ce kwata. Mala'ikun ga Allah baka sa su huta ba, ai ka tausaya bayan Allah. In kai kuwa ka gajiya da saɓon Allah, ka duba ka raba su da rubutu sai su ma su huta. Allah ka shirya da mu. Allah ya ce yana aiko mala'iku don tsaron ayyukanku. Hatta idza jaa ahadakumul maut, har lokacin da mutuwa ta zo ma ɗayanku, tawaffatu rusuluna, mala'ikun da karɓar da su karɓi kanka. Ai al mala'ikatu muwakkiluna bi qabdi arwaha, mala'ikun da an ka wakilta ga karɓar rayuka suna nan, mala'ikun Allah tare da kai dare da yini, wa hum la yafarriduna, ba su gaci. Ba inda za ka shiga ba da mala'ikun Allah ba. Ba wani loko da za ka je ka saba ma Allah ka ce to kowa bai gane mu ba. Allah ya gane ka, mala'ikun Allah sun gane ka. Sannan kana ta da kasa bidiyo shi ko ya ɗauka. Yaqsiduna fi ma ya'maluna, ba wanda kasawa su takaita ga umarnin da muka ba su. Duk inda ka shiga da kaya da suwa. Allah ka ba mu ikon ayyukan ƙwarai. Lokaci yayi. Abin da kuɗi sawaba Allah ka ba mu lada akai. Kura kure Allah shi gafarta mana. Bukatu mu da manyan Allah shi biya mana. Haɗuwar mu da mu Allah ka sanya mata albarka. Allah wannan haɗuwa ta mu ka san dukkanin mu muna da bukatu a wajenka. Allah ba mu biyan bukatun nan Allah sai kaya. Allah ka yaye mana damuwar mu, ka biya dukkanin bukatun mu baki ɗaya. Allah muna da buƙata ta gaba ɗaya a wannan ƙasa. Allah muna buƙatar shugabanni na gari, masu tsoronka, masu kimantawa da dodantawa. Allah azzalumai marasa imanin tausayi Allah ka sa mana su duk inda suke. Allah sama da ƙasa, Allah duk wani mara tausayi mara jinƙai wanda al'amarin talakawa da rashin hankali da tausan da muke abin nan tsaro da muke ciki bai damai ba. Wannan tsaron tsadar rayuwa da an ka kaɗa mu ciki ne, Allah ka san wanda ya kaɗa mu da gangan an ka kaɗa mu. Allah akwai komi ƙasar ga ana da dama a sauƙaƙa mana, an ka ba mu cikin, an ka sa mu cikin wahala. Talaka gida ne ƙarfin shi. Allah ka kausuwa mana su, ka kawo mana tausaya mana. Allah wanda duk zai tausaya mana duk inda yake, ko wace kabila yake, ko wani ga yare yake, ko wani gari yake, ko ina yake, Allah ka kawo mana shi ka ba shi nasara akai ne. Allah duk wanda in ya samu za mu kokawa, Allah ka kausuwa mana shi ya. Allah muna neman agaji da gare mu, Allah ka tausaya mana a ƙasar mu, Allah ka kawo mana tsaro gida da hanyoyi da ƙauyukan mu, Allah ka kawo zama lahiya. Garuruwan da aka wacewa Allah ka isa musu kuma da magani. Duk mai hannu shi hana wannan barna ya kama baki ne ya yi shu ko magana ya kai ko iko ya da dama shi ya kiya, Allah ka san mai hannu, ka san mai iyawa, ka san da bai iyawa. Allah ka san mai duk hannu a cikin matsalar ga Allah ka mana maganin su. Allah ka yi mana maganin ka darka ka mana suwa. Allah ka ishe mu da shakka ya rabbal alamin. Subhanaka rabbika wa